Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna So ko Zurfin Ciki na marubuciya Gentle Lady, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Kar dai a manta a danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Washe gari tun safe suka fita suka yi ta zaga gari har asibitin sai da Musaddiq ya kai Anwar. Anwar ba laifi ya ɗan saki jikinsa amma ba sosai ba. Sun haɗu da abokansu da suka yi karatu tare. Da za su tashi dawowa ma a masaukin Anwar suka zauna. Musaddiq ya gama karantarsa sam bai cika walwala ba. Kusa da shi ya zauna ya dafa kafaɗarsa. Anwar ya kalle shi ya ce, "Wai meye ne ka tsare ni da kallo kamar maye?" Musaddiq ya yi dariya ya ce, "Kai ne na ganka wani iri, na lura da kai sarai. Akwai sauyi a tare da kai, ko dai akwai wata matsala ne?" Anwar ya ɗage kafaɗa yana nisa ya ce, "Ni dai ba ni da wata matsala sai dai in kai." Musaddiq ya sake dara ya ce, "Kai dai ka faɗa mini, amma ai labarin zuciya a tambayi fuska. Idan baki yana ƙarya, ai gurbin ido ba zai ɓoye ba. Ko dai kana tunanin madam ɗinka ne?" Anwar ya murmusa ya ce, "Madam ɗin lafiya? To yaushe na yi aure da zan samu wata madam?" Musaddiq ya ce, "Kai ni fa ban yarda ba, baka da mata? Kawai dai baka so in san ka yi aure ne don kar in ce a nuna min ita ko?" Anwar ya yi dariya ya ce, Sai ka yi kuma ai. An gaya maka kowa irin ka ne? Haba kai ma ka san da na yi aure wallahi da sai na sanar maka." Musaddiq ya ce, "Wai da gaske kake?" Anwar ya rausayar da kai ya ce, "To da kuma fa, ka ɗauka wasa nake maka?" Musaddiq ya ce, "Tabɗi abokina, anya kana da lafiya kuwa? A ce har yanzu baka yi aure ba?" Hararsa ya yi ya ce, "To ɗan iska, ko kwantawa zan yi ka duba ni." Ya ce, "Gaskiya na ga alama." Anwar gyaɗa kai ya ce, "Gaskiya ka tashi daga likita ka koma likitan 'yan iska." Ban ce ba, amma ya kamata a ce yanzu ai ka ajiye iyali in dai kana da lafiya. Amma na yi mamaki wallahi. Ni na ɗauka ka daɗe da yin aure. Anwar ya ce, "Ai ni ina da mutunci. Ban yarda abokanaina ba, da na yi aure wallahi da na sanar da kai lokacin da na yi. Amma lokaci ne bai yi ba." Musaddiq ya ja ɗan ƙaramin tsaki ya ce, "Kai kam ka huta. Ni kaina ban sa aure a tsarina da wuri ba, sai gashi abin ya zo min a baibai. Sanadin haka ne ya saka ban gayyaci kowa ba. Wallahi abokina sam bana son yarinyar, su Daddy ne suka sa ni a gaba sai da aka yi auren. Wai ma ka ganta wata lokal ce fa, a can ƙauyen su Daddy take. Ni da na sha burin auren wayayyiya 'yar boko, amma malam na bige da auren 'yar ƙauye. Ka san na cika baki fa wajen abokaina irin matar da zan aura, amma Daddy kawai ya ɓata min tsari na." Anwar ya ce, "Ka ji ɗan iska. A hakan kake cewa ba ka son ta bayan ka ɗirka wa 'yar mutane ciki har ta haihu, kuma ka ce ba ka son ta? Har yanzu dai kana nan da halinka sai abin da ya ci gaba. Menene amfanin auren wayayyiya babu tarbiyya? Ai gara ka auro 'yar ƙauye ka wayar da ita da kanka." Musaddiq ya ce, "Lalle ma Anwar, shikenan dan bana son yarinya sai na zuba mata ido, in ciyar da ita in bata komai amma in tasa ta a gaba ina kallo kamar madubi. Kai ma ka san ba zai yiwu ba. Amma ka san dai Daddy ya gama cutata ko? Shi ɗin an yi masa auren haɗi ne? Shi ne ni zai kama ni ya muni? Ai yanzu komai ya sauya, zamaninsu da namu ba ɗaya ba ne. Alhaji ka kalli babes ana harka su yi magana ta 'yan gayu, amma kai kana wani zaune ka auro 'yar ƙauye. Ai Daddy ya kwafsa mun. Amma fa tana mutuwar sona. Sannan ina son wata baturiya, na kawo wa Daddy na ce zan aura, amma Daddy ya kafe akan ba zan auri jar fata ba. Shi ma ka ga baturiyar wallahi ta haɗu. Ita ce ta nuna wa abokai. Har yanzu ta kasa yin aure, tana nan tana jira na, shi kuma Dad ya rufe idonsa wai bai san da zancen ba. Ka shirya gobe zan kai ka gidansu ku gaisa." Anwar ya taɓe baki ya ce, "Ba dai Anwar ba, don ni gobe da safe zan wuce Indiya. Ko wajen su Momi ba zan samu zuwa ba ballantana wajen shirmanka. Idan kana yin hankali to wallahi ka yi. Baturiya ta bar ruɗarka. Jar fata ne kawai fa babu ƙarko. Idan za ka riƙe matarka ka riƙe, ni dai shawarar da nake baka kenan. Idan za ka ji, idan kuma ba za ka ji ba, to shi kenan ni babu ruwana, mu dai 'yan kallo ne muna gefe."
Musaddiq ya ce wai ni anya kuwa zan ji wannan, na riga da na haukace fa. Anwar ya ce to tashi ka fita. Na ga alama nan gaba duka ya rage ka fara yi. Musaddiq ya ƙyalƙyale da dariya ce ba fa hauka ta duka ba, haukan so nake nufi. Ya sake yin dariya, amma abokina ka fa soke ni da magana. Gaba ɗaya suka kwashe da dariya. Musaddiq ne ya miƙe yana karkaɗe rigarsa ya ce mu kwana lafiya, kawai dai ka kore ni saboda na cika ka da surutu. Allah ya sa ina inda zan je. Allah Musaddiq ya miƙe ya karkaɗe rigarsa ya ce mu kwana lafiya tunda ka kore ni, ka ce ba ka son surutu. Allah ya sa dai ina da inda zan je in zazzage surutu na. Da na ji haushi da ba ni da wajen zuwa. Anwar yana dariya ya ce na ji daɗi, idan ka fita ka ja min ƙofar don ba na jin zan iya tashi. Musaddiq ya ce ai kuma wallahi baka isa ba, dole ka tashi ka raka ni ko kuma in zauna in hana ka sakat. Ƙaramin tsaki ya ja. Ƙaramin tsaki Anwar ya ja yana miƙewa ya ce mu je in raka ka. Musaddiq yana dariya ya ce kai dai ake ji, mu je. Anwar yana tafiya yana rangaji kamar zai faɗi haka suka fita. Anwar sai mita yake masa har suka kai bakin motarsa ya buɗe masa ya shige. Ya ce to yallaɓai a sauka lafiya, sai da safe. Musaddiq bai ce masa komai ba ya ja motarsa ya bar harabar hotel ɗin. Anwar ya juya ya koma ɗakinsa, saman kujera ya zube. Dan sosai ya gaji da yawon da suka yi yau. Ko wankan ma yau baya jin zai iya yi, addu'a kawai ya yi. Nan ya kwanta bacci mai daɗi ya awon gaba da shi. Washe gari ya kammala karyawarsa kenan Musaddiq ya zo ya taya shi haɗa kayansa. Har airport ya kai suka yi sallama, sai da ya ga tashin jirgin sannan ya dawo gida. Ƙarfe 9:30 jirgin su ya sauka a New Delhi. Anwar yana sauka a jirgi ya shaƙi iska ta hancinsa ya fesar. Taxi ya hau zuwa sukul ɗin, sai da ya gama komai ya biya kuɗi da duk wani abun da zai yi. Sannan ya wuce hotel. A gaskiya hotel ɗin ya haɗu sosai, hawa-hawa ne. Anwar gidansa yana hawa na biyar, babu abin da babu a cikin gidan. Dangane da kayan more rayuwa, kayan komai akwai a ɗakin. Kayan jikinsa ya cire ya haye gado ya kwanciyarsa, nan barci ya kwashe shi. Mansur tun ranar da abin nan ya faru bai sake saka Salma a idonsa ba, sai dai ya kalli ƙofar ɓangarenta. Saboda gabansa kawai yake yi. Duka kayan abincin da suke a cikin sto ɗinta ya sa aka kwashe. Salma bata san ma an yi ba, tana can tana barci. Dan tun ranar ta daina ma rufe ɓangarenta. Amma da wuƙa take kwana ƙarƙashin fulanta. Da ta ji motsin da bai gamsar da ita ba sai ta jawo wuƙarta tana wuƙi-wuƙi da ido kamar wacce ta yi ƙarya. Sannan idan zai fita da ƙaton kwaɗo yake fita ya rufe ƙofar gate ɗin. Wai shi yana yin haka ne don ya musguna wa Salma. Babu halin ta je neman maza tunda ya hana ta tarayya da Anwar. Ya san za ta iya bin na waje. San Salma bata san Mansur rufe gidan yake ba. Sai yau ta tashi ba ta da komai na ci, ga yunwa tana damunta. Ta duba sito bata ga komai ba. Kanta ta dafe ta ce na shiga uku, ina kayan abincin suka yi? Hawaye ne suka soma sako mata tare da jan majina. Lalle Mansur na san babu wanda zai yi min haka sai shi dan ya musguna mun. To wallahi bai isa ba. Fita zan yi in siyo abinci dan ba zan zauna yunwa ta kashe ni a banza ba. Ta fito buguzun buguzun ta shiga ɗakinta. Mayafinta ta ɗauko da kuɗi ta sauya takalma ta fito tana ta faman bambami. Har ta kai ƙofar ta yi mamakin rashin ganin mai gadi a harabar wajen. Duk ga ƙofar nan ta yi datti. To ina ya shiga? Ta yi wa kanta wannan tambayar tana ‘yan dube-dube. Kai tsaye ta tunkari ƙofar gate ɗin ta tura. Sai dai me? Ko gezo ƙofar ba ta yi ba. Mamaki ne ya sake kama ta sake tura ta ce wai tashin hankali. Kar dai Mansur rufe ni yayi a gidan nan. Amma ina mai gadin, ko shi ma korarsa yayi? Tab, kenan da yunwa zan wuni? Da sake wallahi. Gidanta ta koma jiki a sanyaye ta zube saman kujera ta dafe kanta. Wane mataki ya kamata in ɗauka? Na san ya yi haka ne don ya musguna min. Yanzu za a fara buga wasan kenan. Ina mai tabbatar maka sai ka raina wayonka. Ta yi kwafa ta miƙe kai tsaye ƙofar da za ta sada ta da ɓangarensa ta nufa. Ta buɗe ta shiga ɓangarensa ta soma kallo. Ko ina a warwatse kamar bola. Ga kwalaben barasa nan kamar ƙazanta.
Waɗanda ya sha ya yarda kwalbar. Gidan ta soma bincika. Har firij ɗinsa ta bincika amma ba komai a ciki sai tulin barasa. Kicin ɗinsa ta shiga bata ga wani abinci ba. Ta soma shiga ɗakunan har ta gano inda ya ajiye abincin. Indomi ta ɗauka don yanzu emergency take so. Nan ta sulala ta ci sannan ta koma ta ɗebo abincin mai yawa ta kai ɗakinta ta ɓoye. Ta ci gaba da harkokin gabanta. Da daddare bayan ta yi wanka ta gyara cikin ƙananun kaya, ta ɗauki ƙaramar wuƙarta ta soke a ƙugunta. Ta ɗauki wayarta da earphone ta wuce ɓangarensa. Saman kujera mai zaman mutum uku ta kwanta. Ta saka earphone a kunnenta tana sauraron ƙira'a. Hankalinta kwance. Tana jin sanda motar Mansur ta shigo gidan. Ta sauya zuwa waƙar soyayya. Haka ta riƙa gaɗa kai tana bin waƙar cikin iyawa. Idanunta ta riƙa lumshewa tana buɗewa alamar tana jin daɗin yanayin da take ciki. Mansur ne ya turo ƙofar falon, ƙamshin turarenta ne ya soma bugun hancinsa. Ya shaƙa ya furzar, idanuwansa suka sauka a kanta. Kallo ɗaya ya mata ya taɓe bakinsa ya kawar da kai. Ita ma sam bata ma nuna alamar ta san da shigowar shi ba. Gefe ya raɓa ya ajiye ledar hannunsa ya wuce ɗaki. Tana jin ya wuce ta tashi zumbur ta jawo ledar. Ta ɗauko ta koma gefe ta buɗe jalof ɗin shinkafa ce da naman kaji. Ta soma cin abincinta. Bayan ta yi bismillah tana ci tana gyaɗa kai. Ba wai fa yunwa take ji ba, kawai tsabar tsokana ce. Mansur ya fito daga shi sai gajeren wando, da alama wanka ya yi. Ya shirya a gurguje ya fito don kafurar yunwa yake ji, rabon shi da abinci tun safe. Baki sake yake kallon ta, shi gaskiya ma shi tsabin ma takaici ya kasa yin magana. Tana ta furzar namanta tana tanɗe hannu kamar wacce bata saba cin nama ba. Ta ɗago ta kalle shi ta ce, lafiya malam ka zo ka yi tsaye a kaina salon ka sa in ƙware? Haba wannan irin maita. Idan kana so ne ka koma gefe, idan na rage zan kira ka in baka. Ta ci gaba da fusgar namanta. Mansur ya gagara haƙuri ya ce, menene kika yi haka? Dan tsabar iskanci in siyo abincin dan na ci ki ɗauka kina ci? To waye baki? Kin san yunwar da nake ji kuwa? Baki ta taɓe ta ce ban damu ba ko za ta kashe ka. Amma ka san nauyi na ya rataya a wuyanka ne ko? Ta yaya za ka fita ka bar ni babu abinci? Kaina kake so in ci? Wannan damuwar ki ce, ni babu ruwana da ke da duk wani abin da zai shafe ki. Me yasa baki kira kwartanki ya kawo miki ba? Ai na ga wannan ni na nemo da kaina ko? Salma ta ce ai kai ma ka san zan iya. Idan kuma har na kira shi abin da zai kawo min har ka mutu ba za ka taɓa cin irin shi ba. Me yasa ka kulle gidan? Ai da ka bar shi buɗe mana. Kaga idan ban fita na nemo wa kaina ba. Ta kai ƙarshen maganar tana tauna ƙashinta. Mansur ya ma rasa me zai ce mata. Kamar ya rufe ta da duka a fusace ya ce na ji zan buɗe ki ki je duk gidan uban wa za ki je. Amma wallahi na ga kin kawo wani ɗan iska gidan nan sai na ɓalla masa ƙafafu. Tashi ki ɓace min da gani. Salma ta yi gyatsa sannan ta miƙe tsaye ta kalli Mansur sama da ƙasa. Irin kallon nan na raini. Ta ce sannu ubana. Wai ka ɗauka zan ji tsoronka ne? Wallahi babu tsoronka ko kaɗan a cikin zuciyata. Daidai nake da kai otu. Kuma bari ka ji, ko a nan na ga damar ajiye shi zan kawo shi. Kai ɗin nan baka isa ka hana ni ba. Idan abin ya dame ka ai kai ma sai ka ɗauko kwartuwar taka. Ku zo ku baje hajarku. Kuma babu inda zan je, a nan zan kwana. Idan ka ji za ka zauna ka zauna, idan kuma ka ji ba za ka iya ba, ɗakuna da yawa a gidan nan sai ka sauya sheƙa. Amma ka sani idan ka manta in tuna maka nan ɗin ba gidanka ba ne. Ta nisa sai ka bari kuma sai ka gina naka gidan sannan ka yi min iko son ranka. Ta koma saman kujera ta zauna tana hararsa kamar zai yi magana sai kuma ya juya zuwa ɗaki da sauri. Salma a tsorace take don ta ɗauka wani abun zai mata, amma kuma ta ƙi tashi. Bayan mintuna 5 ya fito yana sanye da ƙananun kaya, yana riƙe da key ɗinsa ya buɗe firij ya ɗauko kwalba biyu ta barasa. Zai wuce Salma ta ce ina kuma za ka je? Ba tare da ya kalle ta ba ya sa kai kawai ya fita ya banko ƙofar falon da ƙarfi. Salma me za ta yi in ba dariya ba? Sai da ta yi mai isar ta sannan ta miƙe ta koma ɓangarenta. Sai da Mansur ya kwana biyu baya kwana gidan Salma.
Salma kuwa ta mayar da ɓangarensa wajen zamanta, duk dare a can take hutawarta. Mansur ne zaune gidan Habiba suna hira, sai zuba masa kiss take yi. Wayarsa ta soma ruri kamar ba zai ɗauka ba sai kuma ya jawo. Sunan Inna ya gani a kan wayar, da sauri ya ɗauka ya kara a kunne. Tun kafin ya fara magana Inna ta rufe shi da faɗa. Mansur, wai kai yaushe za ka yi hankali? Yanzu abin da kake yi ya dace kenan? Har yanzu da ka yi aure ba za ka nutsu ba? Cikin mamaki ya ce, Inna, me kuma na yi? Buhun ubanka, ni kake tambaya me ka yi? Bayan ka san abin da ka yi? Ka kai 'yar mutane cikin gida ka rufe sannan ka tafi ka bar ta? Yanzu idan iyayen yarinyar nan suka samu wannan labarin me kake tsammani? Wai ma ina ka je ta ce kwanan ka biyu baka kwana a gida. Gaban Mansur ne ya ba da ras. Wannan wace irin shu'umar yarinya ce, ina kuma ta samu lambar Inna? Nema take yi kenan ta haɗa ni da iyayena. Muryar Inna ya ji ta ce, wallahi ka yi maza maza ka koma wajen matarka. Idan kuma na tambaye ta ta ce baka kwana gida ba, ni da kai ne. Malam zan sanarwa ya zo da kansa, shashashan yaro kawai. Yarinya tana son ka amma kana mata wulaƙanci. Ka gode wa Allah ka samu 'yar gidan mutunci. Da yanzu ta daɗe da sanar da iyayenta. Mansur ya ce, ki yi haƙuri Inna, kasuwanci ne yake riƙe ni. Kwana biyu shi yasa nake kwana a kasuwa. Inna ta ce, ka ci gidanku da kasuwancin kamar wani aljani, ba ka taɓa ganin ya yi kasuwanci da daddare. Ai kowane mutumin arziki zuwa yanzu ya kamata a ce yana tare da iyalansa. To wallahi bari ka ji, daga yau idan ta sake kira na ta faɗi wani ƙorafi a kanka, ba sai na faɗa maka me zan yi ba. Tana kaiwa nan ta katse kiran. Mansur kamar zai yi kuka, idanuwansa har sun sauya saboda ɓacin rai. Miƙewa ya yi. Habiba tana tambayar shi lafiya, ya ce ba komai, kayan jikinsa ya hau mayarwa. Ya ɗauki ɗinsa har ya kai ƙofa sai kuma ya dawo ya kalli Habiba wacce take kwance tana kallon shi. Ya ce, za ki bi ni mu je gidana? Fari ta da ido ta ce, me zai hana? Idan kana buƙatar hakan ai sai mu je. Idanu ya lumshe ya miƙa mata hannu ta miƙo nata. Ya ja ta ta miƙe, kayanta ta mayar, ta ɗauko wayarta suka fito. Ta sallama da matan gidan suka fita. Ya buɗe mata motarsa ta shiga, ya zagaya ya buɗe gidan gaba ya ja su zuwa gida. Sai da ya fita ya buɗe gate ɗin sannan ya ja motar cikin gidan ya yi fakin. Ya rufe ƙofar gidan. Ya buɗe wa Habiba ƙofa ta fito suna maƙale da juna. Suka ƙarasa ɓangaren shi. Mansur bai taɓa tsammanin za su samu Salma ɓangaren nashi ba, kamar kullum tana kwance saman kujera. Yau kayan barci ne a jikinta masu kauri kuma suna da tsayi don ba su fito da surarta ko ɗaya ba. Kanta naɗe yake cikin hula mai gashi. Babu ko silin sumarta a waje, fuskarta ta yi wasai. Tunda ta ji shigowarsa ta buɗe idonta ƙyam ta saukar da su a kansa. Gabanta ne ya faɗi ganin shi tare da wata. Lalle ma Mansur, me yake nufi da zuwa da wata gidan? Ba dai a nan za su kwana ba. Ko kallon inda take ba su yi ba, saman kujera Habiba ta zauna. Mansur ne ya mata kiss ya ce, Diya, ki jira ni minti 5. Cikin kissa da wata murɗaɗɗiyar murya mai kama da tusar jaki, ta ce, ka yi sauri fa honi, a matse nake. Ya ce shi kenan. Nan ya hanyar ɗakinsa yana dariya ciki-ciki. Juyawa ta yi tana wani yaƙuna ta kalli Salma ta watsar. Harara suka banka a junansu. Amma fa Habiba ta raina kanta, don sarai ta san babu abin da za ta nuna a Salma. Ta fi ta komai. Lallai akwai jan aiki a gabanta kafin ta samu ta ƙwace wa Salma Mansur. Don ita har yanzu ba ta yarda babu soyayya a tsakaninsu ba. Tana kallon kamar Salma tana yi mata kallon kishi ne. Ɓangaren Salma kuwa banda haushi babu abin da Habiba ta bata. Tana zaune har Mansur ɗin ya fito, ya zauna kusa da Habiba ya jawo ta jikinsa. Sam sun ma manta da wata a wajen suka fara taɓe-taɓensu. Shi kan Mansur da gayya ya yi hakan. Salma ko gezo ba ta yi ba sai da ta ga suna shirin raba jikinsu da kaya. Ta tashi ta sheƙa da gudu ba ta tsaya ko ina ba sai ɓangarenta. Ta rufe ƙofa ta jingina jikin ƙofar, ta dafe zuciyarta tana haki. Mansur murmushi ya a ransa ya ce, ashe ke ɗin ma ƙaramar 'yar bariki ce. Ya jaye jikinsa ya miƙe. Barasa ya ɗauko musu suka sha sai da suka bugu suka sheƙe ayarsu. Tun daga ranar Salma bata sake zuwa ɓangaren Mansur ba, don iskancinsu ya girmi nata.
Yau da safe ta tashi tana son zuwa gida ta ji ko lafiya wayar ya Anwar ba ta shiga. Kuma ko ta yi waya da Umma sai ta kasa tambayar ta shi. Tun da safe kafin Mansur ya fita ta je ɓangaren shi ta samu bai tashi ba. Kuma lokacin 12 saura. Saman kujera ta zauna zaman jiransa. Tana yi tana kallon agogo sai 12:15 ta ji motsinsu. Tana nan zaune suka fito, Mansur cikin shigar ƙananan kaya. Ita kuma mini ne a jikinta da wata riga iyakar ta cibiya. Ƙananun kitso ne a kanta ya sha gashin doki. Salma kallo ɗaya ta yi musu ta ɗauke kanta. Mansur ya sa kai zai wuce ta ce wajenka na zo fa. Tsayawa ya kalle ta ya ce me kuma zan yi miki wanda kwartanki ya kasa yi miki? Salma ta haɗiye zuciya ta ce gida nake so zan tafi. Ya taɓe baki ya ce au idan za ki je gidanku sai kin tambaye ni? Ashe fa ina da iko a kanki, ai ni san na ma manta. To bari ki ji, babu inda za ki je. Idanuwan Salma ne tuni suka kawo ƙwalla, ta yi saurin ɓoye su. Ta ce kar ka ce haka Mansur, tun da fa aka yi bikin mu ban je gida ba, kai ma ka san in ba ina tsoron azabar Allah a kaina ba, da kai har ka isa in tsaya tambayar ka? Ya ce oho, ya ce oho dai na faɗa miki. Yana dariya ya ja hannun Habiba suka fita don shi yau ya ji daɗin ganin hawaye a idonta. Suna fita ta fashe da kuka, don sosai ta so ganin ya Anwar, ta kasa riƙe kukanta ma. Habiba ce ta dawo cikin falon tana wani yauƙi ta zauna gefen Salma. Hannunta ta ɗauko da niyyar ɗorawa a kan kafaɗar Salma. Ta jaye da sauri tana jifanta da wata muguwar harara. Ta ce kar ki kuskura ko a cikin mafarki ki yi tunanin ɗora hannunki a jikina. Dan ni a matsayin najasa ki nake kallon ki. Maganar nan sosai ta yi wa Habiba ciwo amma ta kanne ta yi dariya irin ta 'yan bayarki. Ta ce ke ce kike kallo na a haka 'yar uwa, amma mijinki a matsayin rayuwarsa yake ganina. Dan ke ɗin ba kya kallo na da wata daraja ba zan damu ba. Salma ta goge hawaye ta ce shi ɗin me? Ko kin ɗauka ina kuka ne akan na gan ku tare? Wallahi ko ɗaya, da ke da shi ni ban ɗauke ku a bakin komai ba. Ke kika damu da shi. Habiba ta yi wata irin dariya ta ce daga baya kenan. Ni na san kina son Otu har cikin ranki, amma ki sani yanzu ya miki nisa. Dan nawa ne ni kaɗai, na riga da na ƙwace miki shi har abada. Ba ki da wani sauran daraja a idonsa. Salma nan ta kuma ci gaba da dariyar. Har hakan ya so ya hasala Habiba. Salma ta ce wai a haka ke ɗin kina ganin kina da wata daraja ne a idonsa? Ke da kike fita yana fita kowa yana ganin ki kamar haja? Amma ni kina ji baya so na je ko ina, ya killace ni a gidansa. Idan baki sani ba to bari in sanar da ke. Ai idan akwai abu mai daraja a wajen Mansur a cikin wannan gidan to ni ce. Ina so ki sani kuɗi ya zube. Ina so ki sani kuɗi ya zube a ƙasa ya aure ni. Sai da ya sha wahala kafin ya samu ya mallake ni har na shigo gidansa. Ke kuma a arha ya same ki. Ya kuma samu abin da kowace mace take tunƙaho za ta baiwa mijinta. Amma ke a titi kika bashi. Ta sake murmusawa. Daɗi da ƙari ko fita na yanzu babu wanda zai zage ni. Za a ce ga matar Mansur can ta wuce. Amma ke fa babu wanda ya san da zamanki. Waɗanda suka sani ma cewa za su yi ga karuwarsa. Har ma ki samu wani ya miki tofin alatsi ne. Kuma ko da Mansur ya mutu ni zan iya cin dukiyarsa, ke kuma fa ko za ki iya tunkarar iyayensa ki ce ke ɗin karuwarsa ce a baki kasanki. Ta sake darawa ta ce ko iya nan na barki malama, kin san akwai bambanci tsakanina da ke, baki da daraja ko ɗaya. Na haka ki daina danganta kanki da mata masu daraja. Salma ta miƙe tana kwasar dariya sarranta. Habiba ta cika ta fam, tabbas Salma ta soka mata magana kuma duk abin da ta furta gaskiya ne. To masu sauraro, a nan za mu dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Hanif nake cewa a yi saurare lafiya.